Fara da shi. Wato a wannan satin, ban sani ba Sharif, ko kaga cewa an yi rigima a masallacin Ahmad Bamba?
Gaskiya ne akan makalla, na gani a Freedom, amma saboda yanayin tafiya yasa ban bibiyi abun sosai bi dukka ba.
Baka bibiyi baka bibiyi
Amma dai tabbas na ga yadda aka ce an sha ta taɓurza.
To alhamdulillah, ni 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 na bibiya. Ni na bibiya. Kuma na saurari abin da ya faru. Wato abin da ya faru shine shi masallacin shi Sheikh Ahmad Bamba marigayi kenan. Ka san ran nan sai dai Abul Fati yake ce mun, yake gaya mun ya shigo Kano ranar Laraba. Muna tare da ku ai. Sai yake gaya mun da muke maganar Sheikh Ahmad Bamba da shi, sai yake ce mun, sai nake faɗan irin cewa ƙarshen rayuwarsa, ka san ta wajen masallacin muka wuce ko? Muka je wata unguwa.
Eh, ta wajen masallacin. A Musan nan kaga muna can muna jiran ku.
Kuna can kuna jiran mu, to mu ko mun taho da shi ta wajen masallacin.
Muna jiran ku.
Yawwa, to mun shigo da shi, sai muke magana cewa yadda shi ƙarshen Ahmad Bamba ɗin ya zo yana ta ruju'i kan wasu abubuwa, ko yana ta wa izala tsawa akan wasu aƙidu nasu miyagu ɓangaren ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shafi maulidi da shauransu. Yayi wata magana mai kyau, ni ina ga ba mafi kyan magana kamar ta cewan wato idan dai maulidi biɗa ne, to in dai soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da take cikin sa bata kankare zunubin biɗar ba, to ita kuma biɗar ba za ta kankare soyayyar ba.
Na'am.
Ina ganin duk a maudu a jawaban da yayi na maulidi ban ga mafi kyau da yayi kamar wannan ba. Yace a kaddara biɗa ne, to in dai soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ladanta bai kankare biɗan nan ba, to ita biɗar bata isa ta kankare ladan soyayyar Annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma ina ji a lokacin yana yi wa ɗaya daga cikin malamansu, babban malaminsu da suke ji da shi, raddi ne.
Sosai. To ai shi Dr. Sani ne ma Rijiyar Lemo shine ya fito a lokacin, duk da suna cewa wai bidiyon tsoho ne, amma dai mu mu ga karina ta nuna cewa a lokacin ake musayar maganan nan. Inda tsoho ne, me zai sa shi Sheikh Ahmad Bamba din duk sati ya dinga maimaita maganar?
Kuma ya kawo ƙadiyar cewa daga baya ma a ban ma maganar zafin waɗannan na Saudiyan ma su suka dinga cire abubuwa na cikin littafin Ibn Taymiyyah, duk a wannan raddin da yake yi mai shi ɗin.
A wannan lokacin ne. To abin da ya faru sai ashe wai abin da suka dinga cewa wai ɗariƙanci ne bai rabu da shi ba. Wai wannan ɗariƙar da ta mamaye shi, haka sai dai Abul Bati yake gaya mu. Wai wannan ɗariƙar da ya yi tun yana yawa, wai tun da yana yaro ya yi ɗariƙa, wai ita ce wai bata rabu da shi ba. Haka suka dinga aibata shi da wa'annan maganganun. To a zahirin gaskiya ka san cewar dole ko sun yadda ko ba su yadda ba, Sheikh Ahmad Bamba ya samu saɓani da wasu ɓangarori na 'yan izala akan wannan ƙadiyya da ya dinga isara, dan ba da wasa ya dinga yi ba, da faɗa ya dinga yi. Kuma ina ga shekara 2 a jere yana yin wannan ƙadiyar akan maulidi. Ina ga shekara 2 a jere, da kafin shekarar da ya rasu da shekarar da ya rasu, duk shekara in ta zo sai yayi faɗa, sai yayi bambami akan al'amarin.
Aka dinga yaɗa bidiyon.
Yawwa. To abin da ya faru.
Na'am.
Abin da ya faru.
Na'am.
An samu saɓani a wannan lokacin. Kuma shi Ahmad Bamba, Allahu a'lam, alamu ya gani na ajali ya taho masa, me ya gani, me ya gani, Allahu a'lam. Akwai wani, ina ga sunansa Dr. Umar. Shi wannan Dr. Umar, ko mai suna kamar haka, shi kamar Ahmad Bamba ya nuna a matsayin shi ne zai zama khalifansa, kamar yadda ɗaya daga cikin masallata na masallacin ya tattauna da gidan rediyon Freedom.
Na'am.
Cewan ya yi ishara cewar ga wanda zai gaje shi. Na farko, shi masallacin tunda aka kafa shi, shi Ahmad Bamba ko salawatul khamsi baya yi a masallacin.
Na'am.
Ko salloli biyar baya yi, baya limanci nake nufi, baya limanci, wasu ne suke yi.
Da haka kuma baya limancin juma'a.
Na'am.
Limamai guda biyar ne suke yin limancin juma'a.
Na'am, shi dai karance karance yake kenan a ciki.
Yawwa, shi karatunsa yake yi a masallacin, kuma mutum biyar aka ya naɗa limamai. Kuma kowane limami yakan yi sallah juma'a guda biyu sai ya sauka ya bawa wani. Kaga wannan me yake kawowa ake yin irin wannan? Dan ai balancing ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mu kafin zuwan Izala ba mu san wannan tsarin limaman rututu ba.
Ba mu, gaskiya ne.
Domin su sufaye bayan Allah mutane ne na gari da suka yadda cewa Allah ne mai yi. In dai mutum nagartaccen sufi ne, to zaka same shi yana kin harkar shugabanci, yana tsoronta, yana ɗari-ɗari.
Sosai kuwa, sosai kuwa, wallahi sosai kuwa.
To su kuma mutane ne da suka shahara da san kawai da an yi na'ibi da
liman. Liman da na'ibi.
Yawwa, na'ibi da liman aka sani.
An samu da yawa kuma a samu wanda yake yin salawatul khams, amma akwai masallatan da ma limamin asali shine mai salawatul khams a ciki.
To haka ake yi. Saboda haka idan an yi kuma, Mala Ashiru, barka da shigowa. Mala Ashiru, barka da shigowa, kana jin mu? To Mala Ashiru baya jin mu, idan ya gyara dai muna masa barka da zuwa. A to shikenan.
Wa
alaikum salam wa rahmatullah. Mala Ashiru, muna jin ka, kana jin mu?
Eh, ina jin ku. Masha Allah.
To muna maka barka da zuwa. Ina cikin ba da bayani ne akan abin da ya faru a masallacin Ahmad Bamba na rigimar da aka yi akan limanci.
Subhanallah, eh, ƙwarai da gaske abu ne wanda yake abin takaici, abin da kuma ba a taɓa zaton zai iya faruwa ba.
Zai iya faruwa ba. To abin da ya bani mamaki, akwai izina ne, shi yasa zan ba da qadiyan, zan ba da kissan yadda abubuwan suka faru. Akwai izina ga wanda zai yi izina.
Na'am, sai ya ba.
Shikenan, limamai guda biyar ne a masallacin wanda shi Ahmad Bamba ya naɗa.
Na'am.
Kamar yadda na faɗa. Kuma bai taɓa yin juma'a ba a masallacin. Bai kuma ko salawatul khamsi baya ja. Ma'ana ba bai taɓa yi ba, bai taɓa ja ba. Baya jan juma'a, baya jan salawatul khamsi, shi dai yana yin karatu, amma ya naɗa limaman da suke yi guda biyar. Saboda haka shine na gaya muku cewa limaman nan da ake yin surututu a masallaci duka ana yin su ne don a samu balansin, dan a gamsar da kowa, dan an san an ba wani ba a ba wani ba rigima ce, in an ba duk abin da ke kawowa kenan. Amma asalin sufaye yadda suka gini tsarin masallacin juma'a, zaka samu liman ne da na'ibi, kuma liman zai shekara guda in bai rashin lafiya ba shi yake sallar juma'a. Zaka samu shekara guda na'ibi bai taba sallah ba.
Gaskiya ne.
Iya fassara huɗu nan ake, kuma ana zaune lafiya kalau. Zuwansu mutanen nan suka fara tsari saboda su ba za su iya haƙuri ba. Saboda haka sai limanci ya fara juyewa, sai an yi limami guda uku, kuma su ma wasu sufaye sai muka bi su akan wannan tsarin. Daga baya aka dawo mu ma ana wannan tsarin, wato na liman guda uku wanda
Ai sai dai Abbas, ina ganin wannan kamar kusan shine za mu ce ma wannan tsarin ne nasu suka kawo shi Central Mosque ai. Da ai ba a san da wannan tsarin.
Shi wannan gaskiya ne, Central Mosque asali liman ne wancan marigayi da kuma Maulana Professor, su biyun nan shine na'ibi. Haka ake tafe kuma lafiya lauran da liman ya tafiya ko baya nan ko wani uzuri, na'ibi ya tashi ya sallah, wanda shine ka'idar haka tsarin yake a lokacin musulunci, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake ba da salloli gaba ɗaya, sai dai idan wani uzuri ya yi ladani yake da right, yake da yancin ya nuna wanda zai jagoranci mutane a sallah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ikirarin su akan haka. Sun naɗa Sayyidina Abubakar, Allah ya kara mai yadda, yayi ikirarin sa. Sun naɗa Sayyidina Abdurrahman dan Auf, yayi ikirarin sa. Sannan kuma lokacin da yayi wato jiya ta wafati alaihi salatu wassalam, ya naɗa Sayyidina Abubakar, Allah ya kara mai yadda, ya zama shine limamin mutane. To amma yanzu a wannan tsari na zamani sai ka ga liman yana zaune a masallaci, kuma yau ba shine yake sallah ba, uzuri ba komai, ya zo masallaci amma wani ne yake sallah. Sakamakon wato al'amura da yadda suka zama ba irin na magabata din, Allah ya ƙara musu yadda ba. To wannan limamai da aka yi har guda biyar. Na'am, ina jin
kamar yadda ake cewa Shi alkhairi yana cikin bin magabata. Sharri kuma duk inda sharri yake to yana cikin fil ibtida'i. Matukar za a kawo abin da yake ba shine a asalin akan abin da ake ba, to za a fuskanci matsala.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Sai di Malam Musa Yusuf ya ce da Malam Ashiru da Sharif Ahmad ba a ganin su. To da Allah ai afuwa, akwai ɗan uzuri na na'ura a gurin su, shi yasa muka ga su yi amfani da muryoyin maimakon a ce ba a tare da su ɗin, ai mana afuwa da Allah. Sannan to sai aka yi limamai guda biyar. Da aka yi limamai guda biyar a masallacin, kowa yana yin juma'a biyu ne.
Na'am.
To ka san sallar da shi Sheikh Ahmad Bamba yake yi a masallacin?
Na'am.
Yana yin wata sallah ƙwaya biyu a shekara, ita ce salatul idaini.
Na'am.
Shi yake, su kaɗai yake yi sallar idin.
Kaɗai ne sallolin da yake yi kenan dai a Darul Hadis dai, masallacin dai da ake cewa Darul Hadis.
Darul Hadis su kaɗai ne wanda yake jagoranta idoji guda biyu.
Duk da cewa masallacin nasa ne, shi yake jagoranci.
Nasa ne, nasa ne, amma ya naɗa wasu suna yi, sannan kuma salawatul kamsu ma wasu suna yi, shi kuma shi yake yin salatul idaini.
Na'am.
To shikenan, sai wasu ƙadiyoyi ƙwaya biyu suka faru, wanda a ƙa'ida idan da su waɗanda suke rigima, duk da na ji wato shi wanda ya zo ya jawabi ne ba wai takin side ya ba, ya faɗa waƙi'in abin da ya faru ne, wanda iya abin da ya faru zaka gane cewa ga inda gaskiya take. Sallolin nan guda biyu da yake yin su na idi, to kamar ya ji alamun tafiya ne, kawai sai ya ɗau shi wannan Dr. Umar.
Wanda ya fito ya bayani.
Shekara yawwa, ya rage saura shekara ɗaya ya rasu.
Na'am.
Kawai a idin kawai sai ya ɗau, sai da aka taru kawai sai ya ɗau sandar da yake sallah sai ya bawa wannan shi Dr. Umar ɗin, haka nake tsammanin sunansa, in ba shi ba amun afuwa.
A gaban mutane.
amma dai Shi a gaban mutane ya ɗau sandar ya bashi. Da ya bashi sandar, sai ya bashi ita ya ce sallan idi.
Na'am. Kaga akwai ishara.
Saboda haka yawwa, sai kaga sallar da shi ne yake jagoranta a matsayinsa na shugaba, sai ya ɗauka ya bashi. Malam Bashir Muhammad ya ce waya is Sharif. To ina ƙara maimaita da Allah ku mana afuwa, da Malam Ashir da Sharif muna tare da su, akwai matsalar na'ura inda suke, da haka shi yasa kuke jin muryoyinsu amma ba kwa ganin fusakunsu, ku mana afuwa. So da haka da suka yi wannan al'amari, sai shi Sheikh Ahmad Bamba sai ya ba wannan. Kaga alama abu daidai kenan da ya faru. Abu na biyu, ina kyauta zaton taransa da yayi na fassaran Muwaɗɗa ne ko aka fassara ko wanda littattafai ne ya fassara a biyu ke?
Eh, ƙwarai kuwa.
Akwai Muwaɗɗa a ciki dai.
To yawwa, wanda ya fassara zuwa Hausan nan aka yi wannan taron. To da ana jira yayi akwai
Muwaɗɗa ce, Muwaɗɗa ce tabbas.
Yawwa, to ana jiran a ji jawabin su, a ji jawabinsa ko na godiya da menene ba, kawai sai ya naɗa shi dai wannan mutumin da ya bashi sallar idi, sai ya ce ya yi jawabin a madadinsa.
Na'am. Na'am.
Kun lura?
Kaga ishara ta biyu.
Wani abu da nake so yanzu mai highlighting ɗinsa.
Na'am.
Wai shi wannan bawan Allah da ake faɗan cewa shi ne Dr. Ahmad Marigayi, Allah ya ji kansa, ya bashi sanda. Ya kuma wakilta shi wajen wannan bayanin. Shi ne the same limamin da zai ja sallar Juma'a a cikin masallacin nan aka samu wasu suka kama rigarsa suka jawo shi suka ce ba zai sallah ba.
Yau wato zan kai ku gurin yanzu, ai muna tafe.
Na'am.
Za mu zo nan gurin yanzu muna tafe.
Na'am.
Ina so a ga wannan alamomin sai mu tafi can. Ga isharori guda biyu da yayi a kansa. Yawwa. To sai mu dawo kan shi wanda Sheikh Ahmad Bamba ɗin yake nunawa.
Na'am.
To bayan Sheikh Ahmad Bamba ya rasu.
Na'am.
Duk wani abu da yake yi sai aka rufe shi.
Na'am.
Karatun hadisi da yake aka rufe. Duk wani shauran karatuka da tafsiri da karatun azumi da ake yi sai aka rufe. A saboda rigimar wa zai gaje shi.
Saboda haka da rigingimu suka yi yawa, shi wannan wanda Sheikh Ahmad Bamba yake nunawa yana cikin limaman can guda biyar da suke sallah. Da ya ga rigingimu sun yi yawa, da ya ga rigingimu sun yawa, kawai sai ya fita daga cikin limancin ya bar musu. Sai ya ce in dai addini ake wa, baka da damuwan cewa dole ci gaban addini sai ta kanka. Saboda haka kawai sai ya fita a cikin sabgar. Da ya fita a cikin sabgar, akwai wanda asalan shi wannan da ya fita din asalan shi ne a ka'ida babban limami, tun daga shi mai masallaci shi yake nunawa. To akwai wanda kuma shi ne zai zama a matsayin na'ibinsa, wani Malam Alkasim suka ce sunansa, mai biye masa. To shi kenan sun gaji, sun ga cewa masallaci ya za a ce rasuwan Sheikh Ahmad Bamba 7 ga watan Januwari ɗin nan, shekara ɗaya fa kawai tak, a ce duk wani abu da ya yaɗa na addini ya kafa kai na addini an kashe shi ƙasa da shekara guda. To shi yasa abin da yasa na gaya wa su masu kallon mu, nace akwai izina da za mu fitar a cikin al'amarin bayan na gama ba mu labarin. Kuma dama ba mu fita daga topic ba, rigimar izala ce da izala cikin gida.
Dama tsakaninsu ne.
Yawwa, da haka sai shi wannan su wasu daga ciki sai suka ga cewa ai shak kasan an yi rigima lokacin da Sheikh Ahmad Bamba, mu muna raye da wayan mu, lokacin da ya gina masallacin, ai sarkin Kano ya nemo ya buɗe mai. Wannan kuma ya saba da manhajin izala. Sarki Ado Bayero, Allah ya ji kansa da rahama, marigayi, shi ya je ya ja sallah a masallacin da wayan mu. Shi ya je ya ja sallah a masallacin, shi ya buɗe mai. A lokacin wasu suka dinga gunaguni a izala, dan me zai kawo
tunawa kamar akwai wani sautin murya da murgaye Malam Ja'far Mahmud Adam da na taba ji da yake faɗa akan cewa ai ba sunna bace ba, wata magana dai mai kama haka, cewa wane ne ya ce lallai lallai sai sarki ya zo, ko akan wannan matsalar ne ma. Ai ba
Ƙwarai da gaske. To kaga ta yiwu akan wannan ne yayi maganar, domin su ne suka yaƙi cewa ba a yadda sarki ya zo ya buɗe masallaci ba. Ba a yadda ba. Jafar ya ce, Jafar akwai laccarsa sunanta Gwagwarmaya. A ciki yana cewa babu inda aka rubuta a constitution cewan idan za a buɗe coci oba na Benin, oba na Benin, a bakin Jafar na fara jin wani oba na Benin, wai oba na Benin sai ya baka lasisin zaka buɗe, ko kuma wani sarki kaza kaza kaza, ya fata fata da abin. To kaga su suna yaƙi su Jafar Adam da cewan ba a da buƙatan wai sai wani ya shigo, wai ya zo sarki ya buɗe muku masallaci. Kuma sai ya saba musu. Da ya gama ginin masallacinsa, sai ya gayyato sarkin Kano, kuma ya ce shi zai buɗe masallacin kamar yadda aka saba yi a garin Kano.
Wato idan na lura aka
Na'am.
Ba wai a iya ƙadiyoyin nan na kwanan nan ya fara saba da su ba.
Yawa, ya daɗe.
Ya daɗe. Sassaɓa da su kenan.
Ya daɗe. Akwai ƙadiyar rubutun sha da wani ya taɓa mai tambaya. Aka ce sai ce a kawo masa rubutun shan. Wani yake gaya min da ya ce a kawo rubutun, sai ya ce da shi ɗan izalan da ya je masa, sai ya ce to watsa a kwata. Sai ta yi masa, malam rubutu ne bai ce a da ka san rubutun ne kake tambaya ta halaccin sha ko waye. Sannan akwai Suleiman Ɗahiru, ai ka san shi.
Na san shi, na san shi.
Abokina ne kuma basalafe ne. Ya gaya min cewar ana yin maulidi a makotan shi Sheikh Ahmad Bamba.
Na'am.
Sai yana ji yana ji, sai ya ji an daina ji, sai ya fito ya ce me ya faru, sai aka ce inji ne ya mutu. Sai ya ɗauko injinsa na gidansa sai ya kawo musu, ya ce su kunna su ci gaba. Shi baya yi, amma kuma masu yi sun ce san annabi suke sallallahu alaihi wasallam, da haka su je su yi abun su. Ya ara musu inji suka ci gaba da yin maulidi. Wannan Suleiman Ɗahiru ne yake gaya min, shi kuma ba salafi ne.
Gaskiya ne.
Abin dai abu ne wanda yake dai kawai ja'izi, in ka ga dama ka yi ba za a zarge ka ba, ba ka da zargi.
Yawwa, to magana nan da Sharif Abbaye, yawwa, maganar da Sharif Abbaye ta cewa ya daɗe yana saba musu, eh haka ne. Akwai mashahurin zance ne, muna yara sosai, domin ana sa karatunsa a NTA duk ranar Lahadi nake zato.
Nan.
A lokacin ƙala haddasana ma ake ce mai, mu ba mu wasan sunansa ba, sunansa ƙala haddasana.
Ƙala haddasana, haƙiƙa.
Yawwa, muna yara. To ana kawo mai tambaya sai ya ce a kai ta wani guri kaza. Mana su ba su da wannan zafin aƙidar da za a ce musu zo malam mai hukuncin kaza, ya ce a kai guri kaza. Si ta yin kwana da shi sai ya yi suka ga ɗariƙa ko waye sai ya ƙi. To ashe sai di Abul Fati ya ce min ai sun dinga cewa wai wannan ɗariƙancin da ya ɗan sha ne sanda yana matashi, wai shine bai sake shi ba, in ji su yan izala.
Wato su kansu sun yarda cewa idan akwai asarin sufanci a tare da mutum, to zai zamo mai sauƙaƙawa a lamurra.
Zai zama Layyinul qalbi hasanul mu'ashara.
Yawwa, sosai kuwa. Yawwa, layyinul Sosai kuwa, sosai kuwa, wanda kuma sifa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, linu jani.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Kaga kamar zagi suke, amma mu kuma abin ya zama yabo.
To shi yasa na ga Yabo, yawwa. To shi yasa na gaya muku cewa ai a rana ita sai di Malam Ibrahim ya kunna mana wani bidiyo na Adilul Kalbani wanda yake yaban subaye, ya ce subaye zaka same su da riqatul qalbi, linul janibi, mahabbatar rasul sallallahu alaihi wasallam wata azimihi wata tawqirihi. Yace su kuwa wahabiyawa zaka same su duk inda suke masu cewa su salafiya ne zaka samu yau wasu ahalul jafa'i ne, ya ce hatta ma annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya ce musu. Adilul
Na ga wannan bidiyon, na ga wannan
Yau wato sai di Malam Ibrahim ya sa mana shi a satin da ya wuce. To mutane suna tare da mu kuma kamar yadda nake gani suna appreciating din shi wannan labari domin akwai darasi a cikinsa. To abinda ya faru shi sai zamana an zo suka ce to shikenan, tunda Ahmad Bamba gidan sarki ya je aka naɗo shi, to yanzu su ma sai suka tafi a je a naɗo limami kuma halifan Ahmad Bamba a gidan sarki wajen mai martaba sarki Aminu Ado Bayero.
Kai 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 kai, a lallai an
Saboda haka yawwa za a je a naɗo shi a matsayin liman, kuma zai ci gaba da karatuttukan a matsayin khalifan Sheikh Bamba, kuma da karatuka duk da Ahmad Bamba yake yi zai ci gaba da yi. Shi kuma wannan yawwa Alƙasim zai zama na'ibin shi.
Na'ibinsa.
To da aka je fada gidan sarki sai aka yi da aka je gidan sarki sai sarki ya bada uzurin cewar akwai wani sarki da ya zo, ni na ga sarkin kam ina ga ko na Katsina ne, zai je ya tare shi. Tabbas na ga hotunan sa mai martaba sarki da sarkin Katsina ya je taron shi, to zai je ya tare shi za su abu. Saboda haka ai uzuri aka yi postponing din qadiyan. Sarki ya ɗaga. To da ya ɗaga akwai wani ɗaurin aure za a masallacin shi Ahmad Bamba. To sai shi wannan Alƙasim na'ibi dama sallarsa ce. Sai ya gayyato wannan shi wanda Ahmad Bamba yake nuna a matsayin khalifansa, ya ce ya zo wannan ɗaurin auren. Kuma kun san na gaya muku cewa shi tuni ya fita daga tsarin limanci.
Ya fita sosai kuwa.
To da ya zo su kuma sai suka yi tsammanin har ma an naɗo shi daga gidan sarki ya zo ne ya yi limanci.
Na'am.
Da haka shi wannan Alƙasim sai ya ga cewa tun daga wanda malam ya nuna ga wanda kaza kaza gashi ya zo kuma yau dama sallah ta ce ni Alƙasim. Sai ya tashi sai ya ɗau sandar nan.
Sai ya miƙa masa.
Sai ya danƙa masa cewar yau ya jagoranci mutane. Su kuma sai suka zaci oh bai'a zai masa, bai cappa ce zai masa ta cewar naɗin da sarki ya yi masa ya yi cappa kenan, ya yi bai'a. Kawai sai wani ya tashi ya fuzge sandar kandiri, sai ya fuzge. Wanda ya fuzge ɗin nan, a yadda shi mai faɗa yake faɗa a Freedom Radio, ya ce shi Alƙasim ɗin ya abokin baban wanda ya fuzge ne, ya haife shi in bai ko ya haife shi ko ya yi jika da shi. Ya ce abin da yake na furfura a gemunsa, abin da yake na furfura ya fi yawa a gemunsa. Amma shi wannan matashi ya tashi yawwa ya ƙwarai ko ya fuzge wannan sanda aka
Sai dai Abbas, a wannan gabar guda ɗaya kafin mu wuce ta mu tsaya. Ina ganin ya kamata mi wani tambihi ga al'umma. San cewa a cikin mas'alar neman lahira ne fa aka shigo da wannan damagar a cikin ta fa.
To wai me ake so a samu?
Tsantsar san rai ba.
Gaskiya ne.
Wannan fa gabaki ɗaya harkar da fa limanci fa aka ce, kuma a cikin masallaci ɗakin Allah. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada.
Za a yi sallar Juma'a.
A cikin irin wannan masallaci, kuma ba mas'ala ce da
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi
zahirinta in an kalle ta za a ce mas'ala ce ta neman wani hutsamun duniya na samun wasu abubuwa da suka shafi duniya. Allah fa da annabinsa fa aka nufa fa a cikin wannan matsalar, amma ake kawo cikin irin waɗannan abubuwa.
Kuma mutumin nan Kuma mutumin nan da aka ba ya limancin ba fa baƙo ba ne ba.
Shi ma limami ne cikin limamai.
Ba ɗan ɗariƙa ba ne ba. Ba ɗan ɗariƙa ba ne balle a ce ɗan bida'a ne ko kafiri.
Ƙwarai kuwa. Yawwa.
To ai ka san wannan ai kamar misdaƙin faɗin shugaba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Daga su fitina take kuma gare su za ta koma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai a
Sosai
Wannan gaskiya ne.
bas idan muka tsaya muka lura, idan muka tsaya tsaye muka lura, ba zan tsarkake mu cikin Tijjanawa mu ce ba a yin rigima ba. Amma ba za ka taɓa ganin rigimar ta kai irin wannan extent ɗin ba.
Amma dai da wahala. Wallahi tallahi da wahala.
A tarihin ɗariƙa ba za ka taɓa jin irin wannan ba.
Ai wannan Malam Ashir
A ce rigima ne ta kai irin wannan extent ɗin.
Birnin Kudu ma yayi mana wannan yabon.
A to ai inda irin wannan dai ga su nan.
Ladabin ya ce yana gun
Ga su wannan Malam Ibrahim Ali Kaduna ne haka ko? Wanda dalilin wannan
Eh, shi ma wannan ai shi wannan ai sun ce wai munafiki ne.
To ai dalilin wannan yabon da ya mana ne baka ji sai da aka samu ɗan cikinsa ne fa ya dinga zazzagin sa, sai da wani shi ma a salafi ya ce ya ga abun ma kai abun nan yayi yawa, sai da ya tashi Ya kare shi, ya yi masa raddi.
Abinda suke nuna kenan. Shi ma ya fito zai kare shi. To kaga babban abin da za mu ƙara lura da shi a wannan gaɓar shine raini, raina manya.
Sai ya ba a ci gaba saboda yanayin lokaci muna da topics.
To wannan ƙadiyya kun ji yadda wato ta faru, sai aka yi rigima. Da aka yi rigima, saboda haka ƙarshe dai kamar yadda ya faɗa ya ce an yi sallar amma an yi ta ba lokacin da aka saba yi ba. 1:15 aka yi maza aka yi sallar nan, ba a lokacin da suka saba suna yi ba. Ban san nawa suke yin a sallan ba.
Inna lillahi.
To shi da ya ba da wannan rahoto sai yake cewa abin takaici yanzu wannan wai ƙauna ce ake nuna ga shi